Turƙashi, a yanzu dai haka wato Aminu fa ya riga da ya tsorata, sannan kuma ya firgita a yadda classmate ɗinsa ya zo domin ya kama shi. Mun san da cewa babban damuwan wato Aminu guda ɗaya ne: a daidai lokacin da aka kai wato wannan 'yan ta'adda hari, lalle babu shakka an samu matsala, domin fa ba a kashe Zaki da kuma wato Sha'aban ba. Wannan shi dalilin da yasa Aminu yake ta tunanin cewa asirinsa fa zai iya tonuwa a kowane lokaci. Kuma mun san da cewa dama Sha'aban fa ya zo ya nuna wa mahaifin Shatu wannan bidiyo na daidai lokacin da wato Aminu yake kashe Habu. Wannan ma shi dalilin da yasa wato a mahaifin Shatu ya fusata sosai da sosai, sannan kuma ya kira Aminu a daidai lokacin da Aminu ya zo wato gidansa. Haka zalika mahaifin Shatu ya ɗauko wuƙa, sannan kuma ya ɗaura akan wuyan Aminu, yana neman zai hallaka shi. Mun san da cewa daga ƙarshe dai Aminu ya yi mai bayanin da ya fahimta, kuma lallai babu shakka shi karan kansa wato mahaifin Habu ɗin ya fahimci wannan bayani, amma kuma duk da haka wato yana kallon Aminu da wannan laifi. Wannan shi ne dalilin da ya sa wato ya sallama Aminu daga wannan gida, kuma ya tabbatar mai da cewa ba zai iya aura mai Shatu ba, domin babu ta yadda za a yi wato a ya aura mai Shatu, duba da ganin cewa shi ne wanda ya kashe yayan Shatu. A daidai lokacin da wato Aminu ya tafi, so a nan take Shatu ta fara suma, kuma wanda sai da ta kai ta kawo sai da aka kai ta asibiti. Bayan an kai ta asibiti ne likitoci suka tabbatar da cewa fa idan har ba a bi a hankula ba, ba a bata abin da take so ba, so za ta iya a kamuwa da cutan ɓarin jiki. Duk da dai already mun san da cewa a daidai wannan lokaci mahaifiyar wato Shatu ita ce wanda ta ji wannan magana, kuma ta je ta samu wato mahaifin Shatu ta yi mai magana, amma kuma mahaifin Shatu ya ɗan nuna wato taurin kai game da al'amarin. So bayan an buga an buga dai ya ga cewa kamar fa Shatu ba za ta warke ba. Wannan shi dalilin da ya sa wato bayan ya shigo direct likita ta gaya mai ma wato da kanta kan cewa ɗin fa ya kamata a bata abin da take so. Kuma shi ma wato ƙaninsa ya yi mai magana kan cewa fa a yi haƙuri a yafe wa Aminu, domin fa yarinyar nan in ba har ba Aminu, lalle babu shakka ita ma za a iya rasa ta. Duk da dai ya wato ya yi wa ƙanin nasa tsawa, amma kuma daga ƙarshe mun san da cewa ya yi tunani da kansa, kuma a nan take wato ya ce wa ƙanin nasa ya je ya kira mai Aminu. So bayan ya riga da wato ya tafi gidan kakarsa Aminu, ya samu Aminu a wannan gida, Aminu yana a kwance. So a daidai wannan lokaci ne ya ɗauko Aminu suka taho tare, kuma suna tahowa suna shigowa cikin wannan asibiti, daman Shatu tana a kwance. Daga ganin wato Aminu da Shatu ta yi, a nan take ta tashi a cikin ƙarfi da kuma ƙwarin gwiwa, duba da ganin cewa fa muradin ranta ya riga da ya zo, kuma wannan rashin lafiya da take lalle babu shakka ya riga da ya kau, ta riga da ta warke. So amma dai a yanzu haka a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Labarina mun fahimci wani abu, domin Shatu mun san da cewa sun jima sosai da sosai ba su fita wato da ƙawarta ba wanda take tallan nono. So a yanzu dai haka sun riga da sun fita da wannan ƙawa nata, kuma fa Babba ya ganta a kasuwa, kuma Babba a daidai lokacin da ya ganta ya fara wato yabawa da mahaifinta a gabanta. Kuma bayan ya yaba wato da mahaifin nata, sai Babba ya ɗau wasu kuɗaɗe masu yawa ya ba wato Shatu, duk da dai Shatu ta girgiza kai ta nuna ba za ta karɓa ba, kuma duk da haka ya ƙara bata ya ce ba komai, amma ina Shatu ta ƙi karɓa. Sai wancan wato ƙawar nata ne ta karɓa daga ƙarshe, ta ce za ta riƙe wa Shatu ɗin. So ba mu sani ba Shatu za ta karɓi wannan kuɗi ko kuma ba za ta karɓa ba, amma maganar gaskiya fa wannan mutumin yanzu ya fara nuna cewa yana son Shatu, domin wato ya yaba da hankalinta, sannan ya ce mace ce mai kunya. So gaba ɗaya dai ya yaba da yanayin halayenta, kuma mun san da cewa zai sha wahala, domin fa ba zai samu auren wannan yarinya ba, duba da ganin cewa shi ba maguji ne, sannan wannan yarinya musulma ce. So hatta shi karan kansa wato mahaifinta Haru kenan ba zai yadda ya aura wa a wannan mutumin ba, duk da dai akwai kyakkyawan alaƙa a tsakankaninsu kuma suna mutunci, amma mun san da cewa ba zai yadda ba. So duba da ganin cewa mun san da cewa addinin Musulunci wato ya haramta mace musulma ta auri namijin da ba musulmi ba. So kowa ya san da haka. A yanzu dai haka cikin wannan ƙayataccen shiri abokin Aminu fa ya riga da ya ƙara zuwa domin zai kama Aminu kan cewa ya riga da wato ya ga wannan video clip ɗin da Sha'aban ya ɗauka, kuma Sha'aban an riga da wato an kashe shi a daidai lokacin da ya kashe wani ɗan sanda da kuma wato wani direban mota da ya hau yake ƙoƙarin guduwa. A daidai lokacin 'yan sanda suka harbe shi ya mutu. So a nan ne fa direct aka samu kayan Sha'aban har da wayarsa. So bayan an riga da an samu wayansa, wayan nan jami'ai sun karɓi wayan, sannan kuma wannan aboki wato na Aminu, classmate ɗinsa kenan, ya yi bincike a cikin wayar, sannan kuma sai ya fahimci cewa ga wato bidiyon Aminu a daidai lokacin da yake kashe Habu. Wani shi ne dalilin da ya sa ya yi mamaki sosai da sosai, sannan kuma direct shi kaɗai ya ɗauko mota ya taho wato gidansa Aminu. Sai dai fa Aminu a daidai lokacin da aka ce mai ya shiga mota ya ƙi yadda ya shiga. Duba da ganin cewa yana ta tambayan abokin nasa shin akwai wani sauran case ne a tsakankanin su, amma duk da haka wato mutumin ya ce ya shigo. Aminu ya tambaya ina zai kai shi, amma duk da haka wato mutumin ya ce mai Ba ruwanka da wajen da zan kai ka, wannan ba ruwanka ba ne, saboda haka ka shigo. So shin Aminu zai ƙara wato shiga cikin garari ne ko kuma yaya? Amma dai maganar gaskiya, Aminu yana cikin gagarumar matsala, kowa ya san da wannan. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har bidiyon na ya burge ku, ku danna mana like. Duk da dai wato a episode ɗin wannan lokaci fa na wannan sati ba mu ga ƙosau ba da kuma godiya. So sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani a sabon shirin.